Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. 'Yan kasuwa, wannan sirri naku ne. A duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, albishirinka, wannan sirrin naka ne. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, albishirinki, wannan sirrin naki ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya. Yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi. Yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yanda jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya. Tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi. Tana so Allah ya mata jalabi na samun ciniki, yanda jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To albishirinki, ki amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri, duk ɗan kasuwa namiji da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Ka yi amfani da wannan sirri, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, da yake so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa jalabi na samun ciniki. To ka yi amfani da wannan sirri, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma idan mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki fatahi na samun ciniki, to ki amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri, duk ɗan kasuwan da yake so jama'a su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma idan mace ne 'yar kasuwa tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninta siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta. To ki amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Wannan sirri, in dai ɗan kasuwa ne kai, kwastomomi kake nema, to ka yi amfani da wannan sirri. Haka zalika in dai mace 'yar kasuwa ne ke, in dai kwastomomi kike nema, to ki amfani da wannan sirri, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku da yardar Allah. To shi wannan sirri, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai amfani da shi, ko kuma idan mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi.
To mutum ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Ya Rabb sau uku. Sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a kwastomomi za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To kullum mutum zai karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa 41 tsawon kwana 13. A rana ta 14 za a samo zabi manya guda biyar, sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku, za ku ga yadda kwastomomi, za ku ga yadda jama'a za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, da izinin Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. 'Yan kasuwanmu, Allah ya ba ku sa'a. Bisalam.